Na ba ku jere.
Matsa kai ka jara mutane a fara da
Kai! Kai, cikin zo da
Ya
Nan, ka gane da mu wannan kwanan zuwa sashi.
Ina sara yake ne?
Kun zo, ku zo nan. Ku zo nan gaba nan. Kaga, zo kai ba.
Wannan ai Alhaji da ya ce a kai shi su za a kai.
Da kai, Da kai da kai sai ya ku haɗa wannan kayan.
Eh. Eh, wannan sai a haɗa su.
Zuwa gari wannan gari. Kai da kai fara kashi wannan. Kai, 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 Rabu da wannan.
Da wannan mana da Allah. Ya ka ya ka.
Gida Allah, gida Allah. Zan sha da kamar ku gida Allah.
Au, ke ma
Abin da yake kenan? Ba fa ma san wannan aiki kuna wannan yin wannan iskanci. Idan kuna shakka to ya za mu samu wannan nan? Ha?
Haɗa wannan mun sa abu
da hada ba a can su mun san abu da Abin da shawo kuna kan yi mana abu ba wannan.
a su gaba ɗaya. Kai ba kana son irin wannan. Ai sauri mana. Mutane suna jira. Ke?
Wai sake zuba min ruwa a cikin kwalbar giya na?
Ka yi haƙuri. Na ji daktoci suna cewa giya yana ɓata hanta. Shi yasa nake so in taimake ka kamar yadda ka taimake ni.
To kin ga barin gaya miki. Kar ki ƙara taɓa komai a cikin gidan nan ba tare da izini na ba.
Shikenan. Na ji, ka yi haƙuri. Ga abinci nan na dafa. Yanzu dai? To, ga abinci nan na dafa ma. Ban san ko za ka iya cin girki na ba. Idan ka ci kaɗan zan zuba ma, idan ka ci ka ji da daɗi, in ya so sai ka daɗa.
Lalata min giya ta haka wani.
Kuɗin da ka ajiye min da shi na fita na je na yi cefanen duk da zan yi na abinci, kuma na gyara kicin, na sai duk abin da ake buƙata a kayan girki. Duk lokacin da kake buƙatan abinci ka yi min magana, zan dafa ma.
Ta yi abinci a nan yana. Rama kamar ta san yunwa nake ji wallahi. Allah ya taimake ni.
Ina ne gabas a gidan nan? Ina so in yi sallah.
Gabas. Ai ina tunanin nan ne. Kai, kalli nan. Shimfiɗa kawai ki kalli nan, nan ne gabas kawai.
Amma na yi mamakin kasancewanka musulmi. Da yanayin sunanka da nake ji, da al'amuranka da kake tafiyarwa na rayuwarka, gabaki ɗaya bai kama da na musulmai ba. Kai, ko ni nan da na baro gidan iyayena, halina ya fi naka kyau. Yanzu ka duba ka ga, a ce kaman ka, eh, a ce wai kaf gidanka ba darduma.
Ke, ki iya bakin ki. Ni musulmi ne. Sunana Isa. Jan kuma da ke jin ana faɗa, inkiya ta ce. Ni a masallaci nake sallah ba a cikin gida ba, shi isa ban san gabas ba a cikin gida.
To, ga gabas nan.
To kuma dama kin shina shine za ki tsaya ki rena mun hankali.
Ɗazu da na fita cefane, sai na ga masallaci a unguwan nan, sai na lura na ga inda yake fuskanta. A nan na samu haske.
Ai dama ni a nan nake sallah. Me yasa kina mun wani abin nan?
Ya kamata ka tashi kai ma ka yi sallah. Domin sallah yana rage ayyukan alfasha da kuma na sabon Ubangiji.
Ke da ke yawon duniya, ke ce za ki gaya min gaskiya?
Kar ka duba ayyukan da nake yi, gaskiyar da na faɗa maka, ita za ka duba ka ɗauka ka yi amfani da ita. Domin kuwa sallah ita ce abu na farko da idan ka mutu za a fara tambayar ka. In ta yi kyau, komanka ya yi kyau. In ba ta yi kyau ba, ta ɓaci, komanka ya ɓaci. Amma ka zauna ka yi tunani.
Gaskiya ta faɗa. Akwai wani abu na musamman da zai haɗa mu da ita. Zan rinka sallah insha Allah.
Mudi ya aika yaransa sun tare kwastomominmu a hanya, sun musu ta'addanci, sun ƙwace kayan da suka siya a hannunmu gaba ɗaya.
Na yi tunanin haka, mai gida. Shi sa tun farko na so mu sa idanmu da tunaninmu a kansa.
To ina so su san cewa sun taɓo wa kansu balbalin bala'i.
Abin da ka ce a shi za a yi, mai gida.
Don haka John,
Boss.
Ina so a yi shara fili ya yi kyau.
An gama, boss.
Ke, wai ku ɗan kokin nan ba kwa ji me ake gaya muku ne? Gidan laske ta Allah. Ke ma yi baya. Ba wata ɗan kanya da muke tare da ita nan za zo ta raina mana hankali. Sai abin da muka ce ku yi shi za ku yi, abin da muka ce ku yi dole ku za ka'ida. Wasu ƙananan arna da ku. Next time, kakka ƙara mana sallama a nan, ba mana sallama.
Bayawa.
Zuba. Ya zai kai ana aiken ka kana zuwa a wannan ma cikin tsoro ne ko? Ka gaya mai gidanka in dai zai dinga aiko ka kana zuwa gaban mu kana tsoron mu. Harkar mu harkar karɓa muka sani kawai. In ka kawo mana cittar kawai, mu karɓa karɓar kawai mu sauke ma kaya. Amma kana zuwa wajen mu jikinka yana rawa kana tsoron mu. Eh, ji mana. Je miki.
Ka fi kowa sanin me ya samu.
Me?
Eh.
Kina tambayar me tsakanina da ita?
Eh.
Na ina ne? Boss, an cika aiki. An kwato dukkan kayan da yake hannunsu, kuma an kai su store. Yanzu ba wani abu da ya rage a hannunsu.
John, shi yasa kake burge ni. Kuma ina so ka san ba wani magajin da zai gaji kujerata sai kai. Na ji daɗi. Well done, boys. An yi aiki mai kyau. Don haka a ƙara ƙaimi, a ci gaba da zama mabiya na gaskiya. Gashi sai a je a ji daɗin rayuwa. Kai da yaran. Na sallame ku.
Sai ku zo mu je, mu shaƙata, mu yi fati, mu ji daɗi.
Boss, I'm eager to take life.
Relax, meet John.
Ni ba na jin daɗi ban kashe mutum ba yau ba.
Ni ban ga amfanin wayannan kartun banzan da kake tarawa a gida ba. Kai baka san cewa zubar mana da mutunci kake ba?
Zo, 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 zo. Wato kin gane ne? In katsalandan a harkokina. Allah ya sa kin ji. Je ki kawo min ruwa in ci abinci. Sa kujera ki zauna. To.